Wannan gurin da mun sa muku wani link a ƙasan description na wannan bidiyon, wanda da kun shiga zai kawo ku direct zuwa nan gun. Kasancewa mun buɗe application ɗin shi yasa ya nuna mana open, amma ku zai nuna muku install ne, da kun danna zai kawo ku zuwa nan gun. Kuna shiga cikin application ɗin zai buɗe muku fuska kamar haka. Ga inda aka sa sign up nan, that is open an account, sai ku shiga. Ga inda aka sa I want to open an FCMB account, sai ku danna shi ku shiga. Sannan ku shiga wannan zaɓin na farko, wato personal account, an account tailored to your every needs. So sai ku danna shi. Kuna danna shi zai kawo ku nan gun inda za ku sa bayananku na BVN. Da kun sa, ya zamana cewa bayanan ya kasance daidai da abin da kuka sa a cikin BVN ɗinku. Saboda idan kuka sa abin da ya zamana cewa ya bambanta da BVN ɗin, bayanan da yake BVN ɗinku, za su yi ta dawo da ku baya ne har sai kun cike abin da ya daidai. Don haka yana da kyau ka tabbatar da bayananka na BVN kafin ka zo ka sa shi a cikin nan, saboda kar a samu matsala ya ta dawo da kai baya. A nan mun gwada sa wani number ne wanda ba ta yi daidai da ba ita muka yi amfani da ita muka buɗe BVN ɗinmu ba. Don haka za ku ga abin da za su nuna mana yanzu. Ga shi nan ya nuna mana details do not match BVN. Mun gwada hakan ne saboda mu nuna muku cewa ya kamata ku sa na bayananku na zahiri wanda yake cikin BVN ɗin naku. Don haka yanzu za mu canza number ɗinmu mu sa wadda muka yi amfani da ita wajen buɗe BVN ɗin namu. To step na farko kenan. Sannan sai step na biyu, ga shi nan kamar yadda kuke gani muna nuna muku yadda za ku cike. Bayananka kuwa zai fito ne kamar yadda kuka ga mu ba sai da muka sa ba, tunda validating na BVN ɗinka suka yi. Sun yi amfani da bayanin da yake BVN ɗinka kawai sun ɗora shi. A nan gun email ɗin yana iya zuwa in kai amfani da suna uku za su iya sa ma suna biyu. To da haka za ka iya gyarawa da kanka saboda bayanan ya zama daidai. A daidai lokacin da ka sa state ɗinka, to zai kawo ma local government waɗanda suke daidai da state ɗinka ba tare da wani matsala ba. Kawai za ka yi scrolling ne ka zo ka zaɓi local government ɗinka ka sa. Daidai nan gun kuma da aka sa select preferred branch, branch ɗin da yake kusa da kai ko in ce kusa da unguwarka shi za ka zaɓa, saboda idan wani abu ya tashi direct za ka je wannan bankin ka nemi bayani akan ko kuma ka ba da bayananka in za ka karɓi ainihin musamman card naka ko in ce ATM card. Akwai kuma virtual card da za ka iya samun damar ka karɓe shi direct ba tare da ka samu wani matsala ba ta amfani da shi wannan application ɗin. Amma duk za mu nuna muku bayan mun gama buɗe account yanzu. Yanzu muna sa branch ne da ya fi kusa da mu. Kana fara tafawa zai nuna maka ainihin branch ɗin da kake ƙoƙarin sawa. Mun je step na uku. Step na uku shi kuma saboda security ba sai mun nuna muku shi ba. Abu na farko, ka je ka rubuta signature ɗinka a farar takarda kawai a daidai gun da aka sa take photo, kawai sai kai hoton wannan signature naka bayan ka rubuta signature taka a farar takarda. Step na biyu kuma, take a selfie of yourself and upload. Sai ka je ka ɗauko wani passport da ka shiga direct zai kai ka wajen gallery ɗinka, sai ka ɗauko passport naka. Da ka ɗauko passport ɗin kawai sai ka zo sai ka saka shi ba tare da wani matsala ba. Sannan step na huɗu ba sai mun nuna muku shi ba saboda security. Abin da yake cewa shine me? Shine invited by friends or staff. So kawai sai ka zaɓi a cewa kaman friends naka ne ya yi inviting ɗinka. Da ka zaɓa ba ka da wani matsala, kawai zai wuce da kai. Yana wucewa da kai zai je da kai let create your profile. Profile shine na farko zai nuna ma username, sai ka sa username da kake so, ba lallai sai sunanka ba, wani inkiya taka za ka iya sawa. Sai password, Password kuma dama kamar yadda kuka sani wasu lambobin sirri ne da za ka sa. Sai me? Sai PIN. PIN kuma shine wasu lambobi guda huɗu da za ka yi amfani da su wajen fitar ko shigar da kuɗi naka a cikin wannan banki naka, ko kuma wanda za ka yi amfani da su wajen sa ATM card naka ka cire kuɗi. Sannan sai zai kai ka direct zuwa login. Da ya kai ka zuwa login, sai ka zai baka damar ka sa username ɗin da ka sa da kuma wannan password da ka yi amfani da shi. Kana dannawa, kana sa bayanan naka, zai tura ma OTP, wato one time password. Wato za su tura ma wani message ne wanda zai a cikin number ɗinka da ka sa musu, number wayarka, wanda da ka sa shi kawai direct zai kai ka, ka yi login kenan zuwa profile naka. Kamar yadda kuke gani, bayan kun cike bayananku a baya, zai kawo ku nan gun ne. A nan gun kuna da zaɓi guda biyu wajen shiga cikin application ɗin. Na farko, za ku iya amfani da wannan password da kuka sa a baya ku shiga. To amma kamar zai zama da wahala in har kana da fingerprint. In kana da fingerprint, kawai abin da za ka yi, ga shi nan daidai gun da aka nuna alamun fingerprint, sai ka taɓa shi. Kawai kana sa fingerprint ɗinka, to kawai lafiya ƙalau zai shige da kai, baka da wani matsala. Ina ganin hakan kamar zai fi sauƙin shiga maimakon mu daddanna password mu sa. Direct zai kawo ka cikin application ɗin. Yana kawo ka cikin application ɗin, gashi a daidai nan gun yana nuna ma account number ɗinka ne, nan kuma yana nuna ma account name, wato sunan da ka yi amfani da shi wajen buɗe account ɗin. A daga daidai nan gun kuma, kasancewa mu mun turo kuɗi ne already, zai nuna ma kai 0.00. So abin da za ka yi na farko shine mai kafin ka fara amfani da shi wajen yanzu a haka za ka iya turo kuɗi, za kuma ka iya tura kuɗi. To abin da ake buƙata kafin application ɗin ya fara yi ma amfani, musamman wajen siyan airtime, wato katin waya, sai ka zo nan gun, sai ka duba account number ɗinka, gashi nan, sai ka je ka turo kuɗi ko nawa ka turo, in dai har ya zo, so baka da matsala. Sai ka kuma tura kuɗin zuwa shi wancan account ko kuma wani account, kaga ka yi transaction kenan. To shine zai baka damar yanzu da ka zo nan gun za ka siya katin waya, zai siyan ma, za ka abin nan ka yi making transaction sau ɗaya at least kenan, abin da suke buƙata. Kuma in za ka turo kuɗi ɗin, gashi nan inda za ka danna transfer, ko in za ka tura zan ce, gashi nan za ka zaɓi account ɗin FCMB ɗin ne, in kuma wani account ɗin ne duk za ka zaɓa, baka da matsala. Sai abu na gaba shine ne wannan account ɗin ƙaramin account ne, baya fitar da sama da 50,000 ko sama da 200,000 abin da za ka ajiye a cikin account ɗinka. To abin da za ka yi don ya zama ka yi upgrading ɗinsa shine ka je branch ɗinsu mafi kusa da kai kamar yadda ka cike a baya. Kana zuwa wannan branch ɗin nasu, za ka je musu da ID card naka, wato kamar national ID card, sai kuma NEPA bill ko kuma na ruwa haka. Idan ka je za su yi ma upgrading na account ɗin naka, zai dinga ɗaukan ko nawa ne, musamman in ka je da national ID card naka, ba katin zaɓe ba. So daga nan kuma za ka iya ma requesting ATM card naka, kowanne kake so za su baka, baka da wani matsala. Shikenan, ka gama buɗe account naka da FCMB.